To yanzu dan ɗan adam an zo an ce ce ne sayyidina, ya ce a ba za a ce sayyidina ba. A faɗi sunansa kurin a haka. Ya rage shi da wani abu? Mai ɗan adam zai yi rage daraja annabi? Ya kai muƙamin baharu. Bokiti nawa za ka zuba wa teku ta ambaliyo? Eh? Kuma ƙwaya nawa za ka kwashe ta afka ciki? Zai yiwu? Ai ko ka ƙara ko ka rage duk abu ɗaya ne. To manzo Allah ya ninka haka sau miliyan 1000. Haka shugaba yake. Ba za ka ƙara shi ba, ba ka rage shi ba, domin shi Allah ne ya bashi kuma ike bashi. Yasa ake kiransa da annabiyul ummiyu. Annabi wanda ba a ƙara shi ba a rage shi. Sallallahu alaihi wasallam. To ya je Sidratul Muntaha. Da je Sidratul Muntaha sai malaika Jibrilu ya ce da shi to a nan za mu zan dakata. Zan tsaya a nan kai sai ka ci gaba. Manzo Allah ya ce ha huna ya turkul khalilu khalilahu. Yanzu mu taho aboki a irin wannan gun ya rabu da abokinsa? Ta ya za a yi haka? Ce a ya Rasulallah, ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ai kowa akwai inda aka shata mar. Kowa akwai inda aka ce in ya zo nan ya tsaya. To ni nan aka ce in na zo in tsaya. Tsallake nan gun yau sai kai. Shugaba ma. Yanzu fa nan kafa 36,000. In za ka tafi Maka, za ka ji 'yan jirgi suna kafa 30,000 za a ci ko 36,000. Amma za su gaya ma ko da matsala za ta samu in an je inda ba iska za an tanaji iska an ajiye a cikin jirgin. Ga wani abu nan za a sako ma shi kamar in mutum zai mutu a nan duniya. A isa wani abu a nan hancinsa ko? A ce an sa mai oxygen. To shi fa za ka kafa a hancinka a jirgi in an je inda ba iska. Ko? Nan tsallaken nan ne fa nan sama. To in dai akan tafiyar da shugaba yayi an je tsallake ma? A ba je ko ina ba. To nan to shi shugaba wannan jikin nasa malam abin mamaki ne. Tunda ka ji Ubangiji yana faɗar wannan jikin ɗaya bayan ɗaya. La taj'al yadaka maghlulatan ila unukika. Ga hannunsa ga wuyansa Allah ya faɗa. Ko? Ubangiji yana cewa alam nashrah laka sadraka. Ƙirjinsa. Allazi anqadha zaharaka. Bayanka. To waɗannan gurare da kaji Allah yana faɗa, to malam kimiyyar da take cikin su ba yan kankanuwa bace. Akwai wadin zafi yana nan. Manzo Allah sai da ya tsallake shi ran da zai Isra'i. Wadin zafi. Zafi. Sama. Kai wajen zafi. Allah ya tanaji wannan zafin da ba wani abu da zai iya zuwa gurin nan, dosan gun ma ba za a yi ba. To yau kuma za shi babban fada zai zance da Allah. Zai je inda Allah zai ce ka yi haƙuri ya Muhammadu. Jifan da aka yi ma ɗaifa ka haƙura, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. To zai shiga wadin zafi. Ba maganar wani abu da za a samar. Domin wannan jikin nasa duk nau'in da'irorin halitta Ubangiji zai iya shiga. Haka yake ta wadin zafi ya shige wasu. Wadin zafin nan kuma ya kai digiri 50,000. Da digiri ya kai 300, an ka wurga mashin ɗin can ruwa ne kawai zai zubo. Zafi in ya kai 300, to ɗau mashin ɗinka ko mota ka wurga a ciki, sai dai ka ga ruwa yana kwarara, wai ƙarfin ya zama ruwa yanzu. To ba 300 ba, gurin digiri 50,000 ne. Sai da lojodi ya wuce wasu ta nan gurin. An je wajen maganaɗisu inda ike fusga, inda black hole yake. Tauraro idan wato jazibiyar jikinsa ta ƙare shekaru miliyoyi Ya zama ya mutu ma, faɗowa zai yi kurum. To Ubangiji saboda kai ya faɗo ya danne mu, sai a ce black hole ya zuke shi, sai wannan makabartar taurari sai ta fusge shi ya ciki, shikenan ba za a ƙara jin motsi ba kuma. To ran nan zai tafiyan nan, tunda Ubangiji ya ce ita tafiyar ba so ake kurin a ce buɗe kanka ka ganka akan al'arshi, a ba haka ake nufi ba. Ya bi a tafa za a tafi, amma kuma tafiyar da ta wuce girman tunanin hankalin bayi.